Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. An sami wata nas 'yar Birtaniya da laifin fataucin 'yan mata daga Najeriya. Shine karin farko da aka samu wani ɗan Birtaniya da irin wannan laifi da aka aikata a wajen ƙasar. An dakatar da aikin ceto na wucin gadi a Thailand a yunkurin gano wata tawagar 'yan wasan ƙwallon ƙafa matasa da suka makale a cikin wani kogo wanda ruwa ya mamaye. Colombia kuma ta fidda Senegal daga gasar cin kofin duniya da ake a Rasha. Yanzu dai Afirka ba ta da wakili ko guda a gasar. Wata nas da ke aiki a nan London ta zama 'yar Birtaniya ta farko da aka samu da laifi a ƙarƙashin dokan nan ta Birtaniya mai yaƙi da bauta a wannan zamani, bisa wasu laifuffuka da ta aikata a wajen ƙasar. Kotu ta sami Josephine Iyamu, wadda 'yar asalin Najeriya ce, da laifuffuka biyar da ke da nasaba da fataucin bil'adama. Gade Ashatu Musa da ƙarin bayani.
Josephine Iyamu, wadda ana aka tsare ta a filin jirgin saman Heathrow, tana rayuwa mai harshen damo. Nas ce a kudancin London, to amma kuma tana fataucin 'yan mata don yin karuwanci. Iyamu, wadda 'yan matan da take fatauci suke kiranta Madam Sandra, tana zaune a kudancin London. To amma kuma tana da gida a Benin City a Najeriya, kuma bai yiwa a ce nas mai aiki rabi da rabi ta mallake shi. A Najeriya ta kuma yi takarar siyasa a yankin, inda ta sha alwashin kare haƙoƙin mata. Ɗaya daga cikin 'yan matan da ta yi fataucinsu zuwa Turai, shekarunta 21 lokacin da aka kai ta Jamus, ba ta so a nuno ta, don haka za mu kira ta Blessing.
She promised me that when I came
Ta yi alƙawarin cewa idan na isa Jamus za ta kula da ni, ba za ta taɓa watsi da ni ba.
Blessing ta yi aiki a wannan gidan karuwan, inda take kwana da maza 15 a kowace rana, yayin da Madam Sandra ke ta matsa mata ƙaimin ta kawo kuɗi.
It was not easy. I always start from 3 o'clock in the afternoon.
Abin da wuya, a kullum ina farawa daga ƙarfe 3 na yamma zuwa 6 na safe. Tana kira na don neman kuɗi. Abin da kawai take so shine kuɗi, kuɗi.
Money, money.
Blessing da Josephine sun haɗu ne a Benin City a kudancin Najeriya. A nan ne Josephine Iyamun ke samun waɗanda take fataucin. Wurin ya yi ƙaurin suna a matsayin cibiyar fataucin karuwai a Najeriya. Rashin ayyukan yi da kuma irin ci gaban da ake ganin waɗanda suka je Turai sun samu su ne suka sa fataucin mata a Benin ɗin ke bunƙasa.
We used to see these ladies come from Europe.
Idan matan suka dawo daga Turai, za ka ga suna ta facaka da kuɗi. Ba mu san abin da suka je yi a Turan ba. Za su sayo motoci, suna da kuɗaɗe, suna gina gidaje da sauransu. Don haka ne ma yawanci iyalai a Benin City ke son su ma su bi sahu.
Most of the families in Benin want that.
'Yan matan Benin sun yi suna wajen zuwa Turai saboda sun yi amanar cewa ta haka ne kawai za su iya samun kuɗi. Ba sa ra'ayin kasuwanci.
Idan wasunsu suka ga waɗanda suka je Turan, ba su san irin wahalar da suka sha a can ba. Da zarar sun ga irin abubuwan da suka kawo, sai su ma su yi sha'awar zuwa can.
Ko shakka babu, Blessing bata farga da cewa zuwa Turan yana da wahala ba. Lokacin da aka ɗauke ta aikin, an gaya mata cewa Madam Sandra tana bin ta kuɗin euro 38,000.
I thought it was a
Na zaci cewa kuɗin kaɗan ne, sai da na zo nan na gane cewa ashe da yawa. Dole a kowace rana in biya euro 120 kuɗin haya. Idan ban yi aiki ba, to bani da kuɗin da zan biya.
Blessing za ta so su ci gaba da zama a Jamus ta yi aikin gyaran gashi. To amma bayan irin wahalar da ta sha, watakila kuma a ta ta zuwa gida Najeriya, inda za ta ci gaba da mafarki na samun rayuwa mai kyau.
To, za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To, yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Shugabannin ƙasashen Tarayyar Turai na taro a birnin Brussels yayin da suke fuskantar rarrabuwar kawuna akan batun shigowar 'yanci rani cikin ƙasashen. Shugaban Majalisar Turan Donald Tusk ya ba da shawarar a riƙa yanke hukunci kan bukatun masu neman mafaka a cibiyoyin da ke wajen ƙasashen. Amma wasu ƙasashen ƙungiyar ba sa son su karɓi masu neman mafakar.
Hukumomi a Faransa na binciken wata ƙungiya mai matsanancin ra'ayin riƙau bisa zargin shirya kai hare-hare akan musulmai. 'Yan ƙungiyar 10 ne ake bincike bisa haɗa baki domin aikata ta'addanci. 'Yan sanda sun kama makamai fiye da 30 da albarusai da kuma kayayyakin harhaɗa bam. Ƙungiyar dai ta ce ba ta da wata aniya ta tada zaune tsaye. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce an samu gagarumin ci gaba a yaƙi da cutar Ebola a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, inda yanzu haka babu mutanen da aka tabbatar sun kamu da cutar. Hukumar ta ce mutane 29 ne cutar ta halaka tun cikin watan Mayu, amma ta ce sabuwar allurar rigakafi daga cutar ta taimaka wajen daƙile yaduwar ƙwayar cutar. A Thailand an dakatar da aikin ceto na wucin gadi a yunkurin gano wasu matasa 'yan wasan ƙwallon ƙafa su 12 da kociyansu waɗanda suka makale a cikin wani kogo da ruwa ya mamaye. Yawan ruwan da ke cikin kogon dai ya ƙaru ne yayin da ake ci gaba da tafka ruwa kamar da bakin ƙwarya. Yanzu haka dai masu ninkaya da wato daga Birtaniya da Amurka sun isa wurin domin taimakawa. Gadai rahoton Ibrahim Mijinyawa.
Rashin kyawun yanayi ya janyo cikas sosai ga aikin ceton. Akwai tawagogi da yawa a nan, dukkansu suna ta ƙoƙarin gano hanyar shiga kogon dutsen, wanda tsawonsa ya kai kilomita da dama kuma ruwa ya mamaye wani ɓangaren sa. A ranar Asabar da ta wuce ne yaran maza su 12 suka shiga kogon tare da kociyansu na ƙwallon ƙafa. Har yanzu kekunansu na wurin, wani abin tuni ne ga masu aikin ceton na irin aikin da ke gabansu. Rundunar sojan Thailand ta aika da dakaru zuwa kan tsaunuka don gano ko akwai wasu hanyoyin shiga kogon dutsen. To amma haƙarsu ta kasa cimma ruwa. Har yanzu ba su iya gano hanyoyi daga kan duwatsun ba waɗanda za su iya kaiwa cikin kogunan. Sun haɗu da wasu masu hawan duwatsu waɗanda ba su jima da duba wasu hanyoyin biyu ba. Jagoransu ya ce hanyoyin sun toshe bayan mitoci da yawa zuwa ƙasa. Wasu 'yan Birtaniya uku gwanayen shiga koguna sun isa can don kai ɗauki a gagarumin aikin ceton da a yanzu ya haɗa da ƙasashe da dama. Ƙwararru aikin ceton na rundunar mayaƙan saman Amurka su ma sun isa wurin. To amma har yanzu ba a san takamaimai inda yaran da kociyan nasu suke ba a cikin kogon, ko kuma ma in har yanzu suna da rai.
To a ci gaba da gasar cin kofin duniya kuma, ɗazun nan aka kammala wasa tsakanin Ingila da Belgium, sannan Tunisia ta fafata da Panama. An tashi wasan Belgium na da ci 1, Ingila kuma na nema. Yanzu dai Ingila ce za ta fafata da Colombia, sannan Belgium da Japan a zagaye na gaba. A ɗaya wasan kuma Tunisia ce ta yi nasara akan Panama da ci 2-1. To tun farko kuma Colombia ta doke Senegal da ci 1 mai ban haushi. Sannan duk da cewa Japan ta sha kashi a hannun Poland da ci 1-0, kuma tana da yawan maki daidai da Senegal. Daga ƙarshe dai Japan ɗin ce ta samu zuwa zagaye na gaba. Gade wakilin Aliyu Abdullahi Tanko da ƙarin bayani daga Moscow.
A karan farko cikin shekaru 36, a bana babu wata ƙasar Afirka da ta tsallake zuwa zagaye na biyu a gasar cin kofin duniya. Da Japan da Senegal ɗin duka makinsu hurhuɗu ne, kuma yawan ƙwallayen da suka zira duka daidai ne. To amma matsalar da Senegal ta samu ita ce cewar 'yan wasanta sun samu katin gargaɗi guda shida, a yayin da su kuma Japan suka samu katin gargaɗi guda huɗu. Abin da kenan FIFA ta yi amfani da shi ta fitar da wato ita ƙasar Senegal daga cikin wannan gasar.
To da ƙarshe kuma wani yaro ɗan shekara 11 yana jan hankali ta hanyar nuna baiwar da Allah ya bashi. Waris Karim yana yin zane-zane ne masu ƙayatarwa a wata rumfa ta wucin gadi da ke wata unguwar marasa galihu a Lagos. Ya fara zane-zanen ne tun yana da shekara 6, kuma daga shekara 8 sai mai da zane-zanen sana'arsa. Shine mai sana'ar zane-zane mafi ƙuriciya a Najeriya. To za ku samu duka waɗannan labaran ne a shafinmu na intanet bbc.com/hausa. Haka kuma za ku iya muhawara akan duka labaran da ma wasu a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi, wato BBC Hausa Facebook. Haka zalika za ku iya samun labarai da dumi su a shafinmu na Twitter, wato @BBCHausa. To amma yanzu ne Alhaji Jori Kulibali ke cewa mun kwana lahiya daga nan London.